Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hanawa. Na gode Rabbi sarki gwanina, da kai mini lamunin ayyukana, komai zan yi kai kake taimakona. Ka tsare ni ga hasadar masu ƙina ‘yan adawa. Masoya ba za na manta da ku ba, kuna nunan ƙauna ba da wai ba. Ku ɗau haƙuri zai zan muku riba, idan Allah ya ce zan yi to ba mai hanawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya na inda muka ce kwamishina shiri yake yi sosai don ba zai taɓa bari haƙar Uncle ta cimma ruwa ba. Hasib kam ya rasa duk walwalarsa, don burinsa bai wuce ya ga mahaifin nasa ya kuɓuta daga wannan masifar da ake shirin jefa su ciki ba. Kimanin ƙarfe 8 kaya suka ƙaraso, to sai dai me, anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Uncle ya cika da farin cikin jin kayan sun iso, yana zaune ya ji an kwankwasa ƙofa. Ya fito, dama ya shirya tsaf, fita kawai zai yi. Cikin rashin sa'a aka ɗaga masa ankwa tare da takardar izinin kama shi. Kallonsu yake yi yayin da murmushin fuskarsa ya koma, ya haɗe rai yana rarraba idanuwa. Rabi'a da fitowarta kenan ta ga abin da ke shirin faruwa da Habibin nata. Ta ƙaraso ta fusge takardar izinin kama shin, ta karanta. Cikinta ya ɗori ruwa, ta kalle su a wulaƙance. Kunga mijina babu abin da ya yi. Beside, waɗannan miyagun ƙwayoyin da ake faɗa, saka masa aka yi. Muhammad Saifuddin shi ya kamata ku je ku kama, kar ya subuce muku. Jin surutun nata na banza ne ya sa babban nasu cewa, "Please, ka ba mu haɗin kai mu tafi cikin mutunci." Ya sauke numfashi ya ce, "Rabi'a, kar ki damu, zan bi su, amma fa zan dawo." Daga haka suka fice, Uncle yana so ya san ya aka yi plan ɗin shi ya tarwatse. Tuni Rabi'a ta ɗauki waya ta kira wani babban na kusa da shugaban ƙasa ta sanar da shi abin da ke faruwa. Kasancewar duk kusan harkar tasu iri ɗaya ne, domin shi Uncle Sam ba a duba kayansa idan zai shigo da su ƙasar. Yana da ɗaurin gindi a gwamnati sosai. Kafin ka ce me, an soma yaɗa zancen a TV da kafafen yaɗa labarai. Hankalin Anti Rabi'a ya yi matuƙar tashi, ganin mutuncinsu na neman zubewa. 'Yan jaridu suka soma tunkarar Uncle da ke ɗauke da ankwa akan me ya faru, amma ya yi tsit ya haɗe rai. Hasib kam sauran rungume mahaifinsa ya yi yana sauke ajiyar zuciya da matuƙar farin ciki, ganin sun kuɓuta daga wannan bala'in. Dalin da Anti Safiya suna falo sun kammala komai. Yau ya Amin yana gun Momi suna ɗan tattaunawa. Abin da ake nunawa a TV ɗin ne ya ɗau hankalinsu. Da gudu Safar ta shigo tana haki, tana nuna musu talabijin ɗin, wacce dama su ma ita suke kalla. Haka ma Momi da ke yi wa Alamin bayanin har yanzu da auren Uncle a kanta, suka ji labarin da ake watsawa a gidajen jaridu. Hakan ya sa su saurin dubawa da tsananin mamaki. Safiya ta miƙe, haka ma Dalin. Bayan an gama nuno Uncle da ankwa ne, sai aka soma hira da kwamishina, inda ya sanar da su abin da Uncle ɗin ya so yi wa Professor Muhammad Saifuddin. Amma ta sanadin ɗansa Hasib ya samu ya kuɓuta. Dalin, Safiya da kuma Safra kamar idanuwansu za su cire don mamakin abin da ake haskawa a gidajen TV. Safra ta dubi Dalin ta ce, "Dalin, Hasib ɗinki ne fa yayi wannan aikin." Dalin ta dafe ƙirji, jin irin namijin ƙoƙarin da Hasib ɗin nata yayi. Mai sauraro, ka ji fa Dalin, wai Hasib ɗin ma ya zama nata. Handala dukkaninsu iyalan gidan ke yi da jinjina al'amarin. An saka hankali a kurkuku, inda ake saka ran za a kai al'amarin kotu don hukunta shi akan abin da yake aikatawa. Hasib ya samu relief sosai yayin da Anti Rabi'a ta lashe takobin sai ta ɗaukar wa mijinta fansar cin mutuncin da su Hasib suka sa aka yi masa. Tsaki ta ja ta kalli agogo, Duka-duka ƙarfe 10 na dare ne, wanda ya daidai da ƙarfe 4 na yamma a can US ɗin. Amma sai kiran wayoyin su Haidar take yi, babu wacce ke tafiya, balle ta sanar da su abin da ke wakana. Su Haidar kuwa sun mai da hankali, operation kawai suke yi. Duk dukiyar Uncle, kama daga shagunansa, filayensa da kuma wasu kadarorin, duk sun saka a kasuwa, inda suke sayarwa a kan farashi mai rahusa, tare da lauyan Uncle ɗin kuma suka haɗa baki. Saman Rabi'a bata san me ake ciki ba, ta haukace, burinta kawai ta ga mijinta ya fito. Bayan kwanaki 3, jikin Safiya sai nauyi yake yi, bai fi sati ɗaya ba a yanzu ya cika wata 9 cif, yayin da har yau Anti Rabi'a da wasu manyan ƙusoshi ke ƙoƙarin ganin Uncle ya fito, amma kwamishina ya yi kane-kane. Ƙarfe 3 na yammaci Hasib ya yi fakin a cikin gidan, inda ya yi musu zuwan bazata. Dalin da ke bawa fulawar ruwa tana wasa, ya yi murmushin da bai san ya iya ba, farin ciki ya dara a ransa. Shi kam komai nata burge shi yake yi. Ya ɗan yi ƙara kaɗan, take ta tsorata bisa rashin sani, ta juyo da fargaba, tuni ta soma kwarara masa ruwan a maimakon flowers ɗin, don ta yi mamakin ganinsa. Tsayawa ta yi tana kallonsa, ruwan sai faman jika masa riga yake, shi ma ya tsaya kawai yana kallonta. Alamin da Arfat ne suka zo wucewa, amma ƙarar ruwa ya ja hankalinsu. Ƙarasawa suka yi suna kallon abin da ke faruwa. Arfat har da gyara tsaiwa yana ganin irin wannan soyayya haka. Ga sanyin gari, ga ruwan sanyi da ake ta faman shatata masa a jiki. Ya riƙe dariyar da ke cinsa. Ganin sam dukkaninsu ba su lura da zuwansu ba, ya sa Alamin yin gyaran murya da ɗan ƙarfi. A lokaci ɗaya suka kalli ruwan da ke zuba a jikinsa. Tuni tare da abin ruwan ƙasa ta sa gudu tana tambayar kanta abin da ke shirin faruwa da ita haka. Alamin da Arfat ne suka sa dariya. Hasib kam kallon kansa yake yi a kunyace ganin jikinsa ya jiƙe shakaf. Alamin da Arfat suka ja Hasib suka bashi wasu kayan ya sauya. A nan ne suka samu damar nuna farin ciki da godiya bisa ga aikin da suka yi shi da mahaifinsa na ganin an kama ɓata gari irin su Uncle. Haka masu momi suka yi masa godiya sosai har da Abba ma. Dalin ta faɗa kan kujerar falon Safiya, tana mai da numfashin gudun da ta sha. Safiya ta dube ta tana son sanin me ke faruwa da 'yar ƙanwar tata. Sai dai shigowar Alamin ya sa bata samu damar tambayar ta ba. Ya ɗan haɗe rai sannan ya ce, "Ki je yana ƙasa yana jiran ki. Ya ce sauri yake yi, za su bar ƙasar ne." Ai tuni Dalin da sauri ta suri gyalanta, ta yi ƙasa jin furucin ya Amin ɗin na zai bar ƙasar. Binta suka yi da kallo, Alamin ya yi murmushi yana jin daɗi da Dalin ɗin ta samu mutum kamar Hasib. Alamin ya faɗi cewar za su tafi ne kawai don kar ta tsaya ɓata lokaci, don sarai ya san halin mutuniyar tasa. Alamin ya dubi Safiya da ita ma murmushin take yi, ya matso ya zauna kusa da ita. "Na gode, na gode matata. Ubangiji Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Domin shigowarki rayuwata ya canja komai. Irin ki ce matar da ya kamata kowanne namiji ya samu. Kuma kowace uwar miji za ta yi alfahari da ke a matsayin matar ɗanta. Haka ma kowanne dangin miji za su yi alfahari da ke a matsayin matar ɗan uwansu. Kamar yadda Dalin da Momi ke alfahari da ke a matsayin matata, ni ma ina alfahari da ke. Safiya, ke ce silar farin ciki na, ke ce silar walwalar 'yan uwana da dangina. Shigowarki rayuwata ya kawo kwanciyar hankali da farin ciki a gare ni da kuma dangina. Allah ya biya ki da alkhairi. Ni ba ni da abin da zan biya ki da shi, sai addu'a kawai. Na gode." Safiya ta lamshe ido tana jin daɗaɗɗen kalaman da ke fitowa daga bakin mijin nata, wanda kowace mace za ta so ta ji mijinta ya faɗi hakan. Ya shafa cikinta wanda yake ƙara mata kyau. "Allah ya sauke ki lafiya," ya faɗa yana jin ƙaunar ɗan da ke cikin da kuma mahaifiyar ɗan. Ko da Dalin ta ƙara sagon Hasib, hira suka yi ta yi, ta saki jiki da shi sosai. A nan take masa godiyar abin da ya yi game da uncle ɗin. Ta ji daɗi sosai wanda ya ƙara ɗaga darajarsa a cikin ranta. Haka kuma ta sanar da shi babban albishir ɗin da ke shirin sauya rayuwarta. Wato ta karɓi soyayyar shi da dukkan zuciyarta. Hamdala ya yi wa mahaliccinsa sannan ya miƙe da azama don sanar da iyayensa wannan babban albishir ɗin. Bakinsa ya ƙi rufuwa don murna. Ji yake yi kamar ya goya Dalin ɗin. Ganin yadda ya haukace ya sa ta guduwa ta tafi ta ƙyale shi. Shi ma da azama ya fita yana godiya ga sarki Allah. A ranar Hasib ya sanar da Mashhud komai. Mashhud ya ji matuƙar daɗi da jawabin da Hasib ɗin ya sanar masa. Haka shi ma ya yi godiya ga Allah tun da gashi Darling ta zama silar gushewar damuwar ɗan uwansa wanda shi ma take damunsa. Anti Rabi'a da wasu manyan ƙusoshin gwamnati masu goya musu baya suka haɗu yau, suka samu nasarar fidda shi. Babu yadda kwamishina zai yi, duk yadda ya so case ɗin ya je court, amma sun hana. Kasancewar daga sama aka bashi umarni. Hakan ya sa ya bi ba don yana so ba. Yana Allah wadai da wannan ƙasa tamu da fatan wata rana za ta sauya. An sanar da Professor abin da ke faruwa, wanda sam bai ji daɗin hakan ba. Sai dai bai wani damu ba, tunda Allah ya kuɓutar da shi. Amma ya ji zafin fito da shi da aka yi, tunda yana da goyon baya a ƙasa. Yasa suka haƙura kawai suka ƙyale. Uncle da Anti Rabi'a suka koma gida, ya yi wanka kamar zai cire fatarsa. Sai bayan ya nutsu ne ya dubi Rabi'ar da ya hango tsantsar damuwa idan ta ya ce, "Ya aka yi ban ga su Haidar ba? Bayan yanzu kusan kwanaki na 3 kenan fa a cell." Ya faɗa yana jin ɗacin zaman shi a cell ɗin duk dukiyarsa. Anti Rabi'a da tarin jimami ta ce, "Na rasa wayoyinsu duka, babu wanda wayarsa ke shiga, su kuma su Bashir da Farid suna makaranta, ba na son takura musu, shi yasa ban kira su ba." Uncle ya jinjina maganar tata yana fatan ba wani mugun abu ne ya same su ba. "We have to go back, mu ga me ke faruwa. Allah ya sa dai suna lafiya." Furcinsa ya ƙara tsorata ta. Don haka suka soma shirin komawa. Amma ya saka a ransa zai dawo ya yi maganin Profesa da kuma ɗansa. Jirgin wuri suka bi suka wuce US, sai dai me? Uncle da Rabi'a suka ji labarin da ya girgiza zuciya da gangar jikinsu. Take Uncle ya faɗa a ƙasa sumamme. Asibiti Anti Rabi'a ta taimaka ta wuce da shi. Bayan bincike aka sanar da ita zuciyarsa ta yi mummunar bugawa. Sanadin haka ya samu shanyewar ɓarin jiki mai muni. Kuka kawai take yi tana tausayin masoyin nata. Bayan kwana 2, Momi ta lalubi lambar Uncle a gurin Hasib lokacin da ya faɗa musu ai an sake shi. Hasib ya bata duka lambobin shi da ya samu sanda ya yi bincike, don haka ta soma neman layukan don sanin matsayinta. Yana kwance a asibitin, Rabi'a na ta ɗawainiya da shi da duk dukiyarta take komai waɗanda ta adana. Momi ta kira, babu jira ko ɓata lokaci ta ce, "Abdulmalik, ka raba ni da aurenka don Allah na huta." Rabi'a da ke kusa da uncle ɗin yana kwance, idanunsa a lamshe. Ta ɗau wayar, jin abin da ke faɗa yasa ta ji kanta ya yi wata muguwar juyawa. Ta ɗan dake tana huci sai ta ce, "Mijina, ana kiranka." Da hannunsa mai lafiya ya karɓi wayar, ita kuma ta yi saurin shiga toilet ta ɗan laɓe don ta gaskata zancen. Momi ta ƙara maimaita abin da ta faɗa. Uncle ɗan tsorace, baki na rawa, maganar ma da ƙyar take fita ya ce, "Na sake ki kuma kar ki sake kirana." Tana huci ta fito daga ban ɗaki, zuciyarta kamar ta fashe don haushinsa da tsanarsa. Cikin daka tsawa ta ce, "Dama abin da kake aikatawa kenan, Malik?" Uncle ya soma hawayen nadama, musamman ganin yadda Rabi'a ranta ya ɓaci. Ya tabbatar idan ta ƙyale shi bai da wani wanda zai kira nashi, babu mai kulawa da shi. Su Haidar sun cuce shi, ita kanta Rabi'an danne damuwarta take yi. Duk gayu da son kwalliyarta suna neman gushewa saboda kulawa da mijin nata. Ta share hawayen da ke fita daga idanunta sai faman huci take. "Malik, zan iya kashe ka yanzu, kai ma ka san zan aikata ko?" Uncle ya zare ido jin maganar kisa. Tabbas ya san za ta aikata abin da ya fi haka, kaɗan daga cikin aikinta ne. "Sai dai ba zan kashe ka ba, don idan na kashe ka, hakan ba zai rage zafi da ciwon da nake ji a cikin raina ba. Ka san mun yi alkawarin ba za ka yi min kishiya ba. Ashe ka zage ta baya ka ƙaro aure ban sani ba. To kanka ka cuta wallahi ba ni ba. Ni kuma daga nan zan barka kamar yadda yaranka suka tafi suka ƙyale ka. Don ko iya haka na barka za ka ji zafin da na ji, azzalimi kawai." Ta fice tana huci ranta a ɓace. Uncle sai faman kiranta yake yi amma ko waiwaye ba ta yi. Yana kwance hawaye ne ke zubo mishi. Inna lillahi yake ta faman furtawa tare da neman ɗauki a gurin Ubangiji. Rayuwa kenan. Ko da ta fice gida ta wuce, ta tattara duka takardu da gwalagwalanta, ta gode wa Allah da bata salwantar da su duka ba. Hatta kayan ɗakinta sai da ta saka a kasuwa, bata bar komai ba, sannan ta tafi ranta na ɗacin yaudarar da Malik ya yi mata. Har abada ta saka a ranta ba za ta sake neman sa ba. Dama dukiyar takewa kuma yanzu komai ya tafi. Bayan sati 2, to cikin sati 2n ne za mu iya cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Sarki Allah, wanda bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa, bai da ɗa kuma bai da mata, haka ma bai da ubangida.
Safiya ta haifi jaririnta namiji, Santalele, mai kama da iyayensa, kyakkyawan gaske, a inda soyayya ke kulluwa tsakanin Hasib da Dalin mai ƙarfi, duk wani kaɗaici nata ya ɗauke mata. Ya zage yana yi wa kansa guri a cikin zuciyarta, wanda yanzu haka za mu iya cewa ya samu gurbi mai tsoka a cikin zuciyarta. Yau ake suna, gida ya cika da jama'a sosai. Yaro ya ci sunan kakansa, wato Muhammad Sani. Safiya dai bata so aka saka sunan mahaifinta ba. Sun sha ta taɓarza kan a saka sunan mahaifinsa, wato Abdulhakim, amma Alamin ya ƙi yarda. Haka ta haƙura ta ƙyale. Safra sai da ta yi hawaye jin sunan jaririn, ta ƙara ganin girman Alamin a idanta. Bayan watanni 6, iyaye sun zauna an saka bikin Dalin da Hasib, inda Momi ta kammala iddarta. Walwala ta dawo sosai. Burinta na ganin yaranta suna nan cikin kwanciyar hankali da farin ciki ya cika. Arfat da Alamin ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba gurin ciyar da iyalan gidan, don so biyu ne yanzu ke aiki, sai barista da ke karɓar fansho. Abba kuwa bai da sana'a, tunda ko dama siyasa ce kawai yake yi, yanzu kuwa lokacinta ya wuce. Sanda lokacin biki ya matso, an yi biki na gani na faɗa, don daga kan Momi, Ummi, Iya, Abba da kuma barista, kowa sai da ya taɓuka wani abu. Aka kai wa Hasib amaryarsa, babu wanda ya kai Safiya yin kukan rabuwa da Dalin, domin kukan da ta yi ko Momi ba ta yi shi ba. Ita ma Dalin ta sha kuka sosai, har suka tafi Safiya na share kwalla, da yake ba da ita aka je kai amarya ba saboda jaririnta. Ko bayan an kai amarya, sai da Safiya ta jima bata saba da rashin Dalin ba. Hakika tafiyarta ta daki zuciyarta. To ina mutanen US, bari mu koma US mu ga menene ke faruwa. A zaune take cikin falon nata, ta yi masifar kyau. Kai da ganinta ka san jin daɗinta kawai take yi. Anti Rabi'a ce tare da yaranta guda huɗu suna cin dukiyar Uncle san ransu, ko in ce dukiyar su Alamin. Domin bayan tafiyarta nemo su Haidar ta yi da sauran yaranta suka ci gaba da ɗanɗanar daɗin arziki. Uncle fa, bari mu koma Najeriya. Kusa da wata bola na hange shi a kwance magashiyan. Kudaje sun baibaye shi, babu abin da ke tashi sai mugun ɗoyi. Ranar da ta haske masa fuskarsa ta saka shi farkawa daga baccin da yake yi. Ma'ana safiya ta yi. Babu wanke baki balle sallah. Ya ɗauki robar bararsa ya soma jan jiki zuwa wani gurin da mabarata suke taruwa. Ya zauna yana haki, suturar jikinsa duk ta yayyage. Ƙafarsa ɗaya ta raɓe, babu kuɗin da za a yi masa aiki. Wani supermarket ne nesa kaɗan da shi suka fito suna ta nishaɗinsu. Tausayi ne ya kama Safar ta ce, "Ya Arfat, kalli wancan, shi cikin almajiran ma ya fita daban, da alama kuma ba shi da lafiya. Don Allah mu je mu ba shi sadaka." Suka wuce babu musu suka ƙarasa. Kansa a sunkuye yake, hawaye na ɗiga, ganin yadda lokaci ƙalilan rayuwarsa ta sauya. Yau kusan watanni da dama kenan yana kwana a bola. Tun tafiyar Rabi'a rayuwarsa ta lalace, aka koro shi daga US. Safra ce ta miƙa masa ₦5,000 da cewa gashi baba. Ya ɗago da sauri sarai ya gane muryarta. A tsorace ta ja baya, tana murje ido don gasgata abin da ta gani. Ta juya da sauri, Arfat ma ya bi ta. Ba su zame ko'ina ba sai gida. Uncle kuwa ya rikice, kira yake "Safra, Safra" da muryarsa da ba ta fita. Gurin Anti Safiya suka je wacce suke tare da Alamin, suka sanar mata komai. Take zuciyarta ta tsinke. Alamin nan ya tsugunna ya yi sujjadar farin ciki. Haka Allah yake lamarinsa. Ko da gwamnatin ƙasar nan bata iya ɗaure Uncle ba, Ubangiji ya yi masa ɗaurin da ba zai iya kaucewa ba tun a nan duniya. Alamin ya faɗa yana jinjina lamarin Ubangiji. Safiya ta sauke numfashi. Aiko da haƙƙin kisan rayukan da ya ɗauka ma Allah ba zai ƙyale shi ba. Balle cin dukiyar maraya, wannan kaɗan ne ma. Mummunan labarin da ya iske su Anti Rabi'a ne ya sa ta kusan haukacewa, domin dukkan abin da suka mallaka na kayayyaki, gidaje da kuma kamfanoni, wuta ta cinye su, babu abin da ta bari. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Kece Sila. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan shiri ya zo muku tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Godiya ta musamman ga mawallafiyar wannan littafi na Kece Sila, wato Aisha B. Nasir. Muna addu'ar Allah ya ƙara mata basira da kuma fasahar rubuta littattafai irin waɗannan. Domin kuwa akwai darussa da dama a cikin wannan littafi wanda mai sauraro idan ya bi shi tsaf zai ɗauki darussan da ke cikinsa kuma ya yi amfani da su. Haka zalika muna godiya ga kuma masu sauraro, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci.
Daga ƙarshe, wane darasi kuka ɗauka a cikin wannan littafi?
Waye ko wace tafi burge ku a cikin jaruman littafin nan? Wane guri ne ya fi baku tausayi? Me ya kamata marubuciyar ta saka wanda bata saka ba? Ya matsayin littafin yake a wurinku? Ina ne sam kuka ji dama bai faru ba a cikin wannan littafi? Ina jiran amsoshinku.
Sunana Zainab Abdulrahman Mai Agogo nake cewa ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wani littafin za mu kawo muku. Ma'assalam.
Mai san ka shi ke shiga sha'aninka, burin maki kawai kai ta kuka. Idan Allah ya so za ka haska, komai kai al'umma sai su ce shi ne kurewa. Wajen da kayo kiɗa an kayo yabawa, idan wani ya yi agun ba ka iske kowa. Dama rayuwa haka nan take ta zowa, to kar da ka duba na gaban ka baya kake tunawa.